Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Labari da dumi sa, 'yan bindiga sun kashe 'yan sa kai 19 a ƙauyen jihar Sokoto. 'Yan bindiga da suka kai hari ƙauyen 'Yar Tsakuwa sun kashe jami'an tsaro na 'yan sa kai 19. Hakan ya faru ne sakamakon yunƙurin daƙile harin da 'yan sa kai suka yi niyyar yi. Kansilar Gandi Aminu Gandi ya tabbatar da afkuwar wannan mummunan labari. 'Yan bindiga sun kashe 'yan sa kai 19 a ƙauyen 'Yar Tsakuwa a ƙaramar hukumar Raba na jihar Sokoto, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Wani mazaunin garin wanda ya magana da majiyar Legit ta wayar tarho ya ce 'yan sa kan sun rasa rayuwarsu ne yayin ƙoƙarin daƙile harin da 'yan bindiga suka kai wa garin. Mazaunin garin da ya nema a ɓoye sunansa ya ce 'yan bindigan sun kai hari ne ƙauyen da misalin ƙarfe 1 na ranar Ladi. Sun zo ne da nufin su kashe ɗaya daga cikin shugabannin 'yan sa kan a yankin, inji shi. An rawaito cewa 'yan bindigan sun hallaka shugaban 'yan sa kai da aka ɓoye sunansa a gonarsa. Kansilar Gandi Aminu Mu'azu Gandi shi ma ya tabbatar da afkuwar lokacin, yana mai cewa mutum 14 daga cikin 'yan sa kan 'yan Gandi ne, sauran biyar ɗin kuma 'yan wasu garuruwan ne da ke ƙarƙashin Gandi. Ya ce wasu mutum biyar da aka yi munanan raunuka a harin suna asibiti ana yi musu magani. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun sace dabbobi da dama da har yanzu ba a tantance adadinsu ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Sanusi Abubakar yayin tabbatar da harin ya ce mutum 10 ne kawai suka mutu a cikin 'yan sa kan. A cewarsa, 'yan bindiga sun so su shiga ƙauyen 'Yan Tsakuwa amma aka daƙile harin. Ya ce bayan 'yan sa kan babu wani mahaluki da aka sake kashewa a garin. Ya shawarci 'yan sa kan da cewa su rinka jiran 'yan sanda kafin su tunkari 'yan bindigar. A wani labarin na daban, 'yan sanda a birnin tarayya sun kama Ahmad Isa, mai rajin kare haƙƙin bil'adama kuma ɗan jarida, saboda shararawa wata mari da ake zargin cin zarafin wata yarinya. Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President, ya daɗe yana gabatar da wani shiri a gidan rediyo da talabijin mai suna Brekete Family. Al'umma sun yi ƙorafe-ƙorafe a kansa ne bayan an gano shi a cikin wani faifayen bidiyo da BBC Africa Eye ta wallafa yana marin wata mata da ake zargin ta cinna 'yar ɗan uwanta wuta a kai kan zarginta da maita. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai.